Alaramma, ban taɓa ganin abin da ke sani farin ciki ba kamar karanta Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Karanta Alƙur'ani, wannan abin ya hana in ji haushin komai.
Magana Allah ce.
Kaga a ce wai wani ya hito ko ya zagi irin su wanda za su hito su yi zage-zage masu suka, a ce wai sun yi wannan abun, na taɓa jin abun na minti ɗaya a raina ya ban haushi? Wallahi ba a taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
A ce wani ne ya hito ko ya zagi ko ya ɓatanci ko ya kahurta ni ko ya wani abu, wallahi talla ban taɓa jin abun ya tsaya man na minti ɗaya ba, saboda ni Qur'ani na hana ni baƙin cikin komai. Shi yasa kaga duk irin karance-karancen da na karatun hadisi, na fiqihu, karatun tajwidi da muryar Larabawa da mai, ban ji abin da nake jin daɗin shi ba kamar in ji ina karatun tsangaya.
Gaskiya ne.
Daidai sadda na ɗauko tilawa ina watsa harji, ko shugaban ƙasar da aka rantsar ran nan wala bai ni farin ciki ba. Allah ina tabbatar maka. Saboda a daidai lokacin Allah kawai sa abin da nake ji.
Gaskiya ne.
Qur'ani da Allah ya ce maka shi wannan Alqur'ani, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina, wannan abu yana tasiri ni gare ni.
Gaskiya ne.
Duk sanda nake karanta Qur'ani, komi da ka sani, wala ban san abin da ban san wani farin ciki wanda ya wuce man wannan ba.
Gaskiya ne.